Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Gajejjerun labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarin namu na yau shine Hanyar Tsira, wallafar Abdulsalam Adam Shitu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin ya fara kamar haka. A cikin wata makarantar sakandaren maza, a ɗaya daga cikin azuzuwan ɗaliban 'yan shekaran ƙarshe, babu motsin komai sai ƙarar takun sawun ɗaya daga cikin malaminsu da yake zagaye a cikin ajin. Ɗaliban sun tattara hankalinsu gare shi. Ya kammala zagayen ajin ya koma gaban allo ya tsaya yana fuskantar su. Shi ne malamin da ya koyar da su ilimin sanin addinin Musulunci. To, tunda na kammala amsa muku tambayoyinku kuma na fahimci babu sauran mai tambaya, a nan ya kamata na ƙarƙare, ya faɗa gami da duba agogon da yake ɗaure a hannunsa na hagu, sannan ya ƙara kai dubansa gare su. A nan zan yi bankwana da ku. Bitar dukkan darussan da na koyar da ku ta kammala, amma a ƙarshe ina mai jan hankalinku da ku zage damtse sosai ku yi karatu don ku sami kyakkyawan sakamako a dukkan darussan da za ku rubuta jarabawarku ta ƙarshen kammala sakandare da ke gabatowa. Ina yi muku fatan samun sakamakon da zai ba ku damar ci gaba da karatu a makarantun gaba da sakandare. Allah ya sa a cikinku mu samu manyan injiniyoyi da malaman addinin Musulunci da na boko da lauyoyi da likitoci da manyan 'yan kasuwa da jami'an tsaro da masana kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, kai har ma da matuƙa jirgin sama. Ajin ya kaure da sowa da tafi, wasu na faɗin amin malam, wasu kuma na faɗin Allah ya sa haka. Sai bayan da ɗaliban suka lafa da hayaniya, sannan malamin ya yi murmushi gami da gyara tsayuwa. Shin ko akwai wanda ba shi da burin ci gaba da karatu idan ya kammala sakandare a cikinku? Ya yi mamaki da ya ga kusan dukkansu sun mayar da dubansu ga tsakiyar ajin. Wasu suna dariya ƙasa-ƙasa, wasu kuma suna toshe bakinsu da hannayensu don gudun kada dariyarsu ta bayyana. Malam, akwai, wani ɗalibi mai kauɗi ya faɗa da ƙarfi yayin da yake nuna wani ɗalibi da ke zaune a tsakiyar ajin, wanda ɗaliban suka mayar da dubansu gare shi. Habib Ibrahim ya ce ba zai ƙara yin karatun boko ba, wai ba lalle ne ma ya rubuta jarabawar da za mu rubuta ta kammala makaranta ba. Ɗalibin ya kammala faɗa cikin dariya. Da sauri kuma cike da alamun mamaki, malamin ya nufi wurin zaman Habib. Habib na ɗaya daga cikin ɗaliban da Allah ya wa baiwa hazaƙa da gane karatu sosai, ba iya ajinsu kawai ba, har cikin makarantar ma ana alfahari da shi. Ya sha yin nasara a gasar cikin makaranta da wajen makaranta. Ya taɓa wakiltar ƙaramar hukumarsu a gasar bunƙasa ilimin ɗaliban makarantun sakandare, kuma ya yi nasara. A yanzu haka kuma shi ne mataimakin shugaban ɗaliban makarantar. Babban burin Habib na son ya zama malamin jami'a ya bayyana a fili ƙarara. Hakan ne dalilin da ya sa wasu daga cikin ɗaliban suke kiransa da Farfesa. Habib, menene gaskiyar abin da aka ce ka faɗa? Malamin ya tambaya gami da tattara hankalinsa gare shi, yayin da ya dafa tebur ɗin da yake gaban Habib da hannayensa. A halin yanzu ajin ya yi tsit. Habib ya dubi malamin suka haɗa ido rai a ɓace, sannan ya sunkuyar da kai ƙasa. Eh, gaskiya ne na faɗa. Ka faɗi me? Malamin ya tambaya cikin sassanyen murya. Na ce ba zan ci gaba da yin karatun boko ba. Yanzu ma ba lalle ne na rubuta jarabawar ƙarshe ba. Me ya faru? Saboda me? Malamin ya tambaya hankalinsa a tashe. A wani wa'azi na ji an faɗa cewar karatun boko haram ne, yin shi kafirci ne. Yahudawa ne suka zo mana da shi don su hallakar da mu. Ni kuma ba na so na mutu a kafiri, ranar hisabi na tafi wuta. Shi yasa nake son dainawa kawai. Cike da ƙwarin gwiwa yake magana, wanda hakan yake nuni da cewa abin da yake faɗa ya kai har cikin zuciyarsa. Malamin ya girgiza kai cikin alamun takaici. Wasu ɗaliban kuma suka ƙyalƙyale da dariya. Ba gaskiya ba ne, wani mai wa'azin ne ya faɗa maka haka? Wani babban malami ne. A ina yake? Ni ma ban sani ba, don ko ganin shi ban taɓa yi ba. To, ta wace hanya ya maka wa'azin har ka amince da shi? A cikin wayata nake sauraron shi. Wane ne ya saka maka wa'azin nashi a wayarka? Waya na siya ta hannu second hand a kasuwa, sai na samu abubuwa har da wa'azinsa da yawa a ciki. Kuma duk yana magana ne akan karatun boko haramun ne, har da aikin gwamnati ma.
Ya ce ma yaƙar masu karatun idan ba su daina ba jihadi ne a Musulunci. Haba Habib, haba Habib, kai daga jin ya faɗi haka sai kawai ka gazgata abin da ya faɗa, alhali ma baka san shi ba, baka san irin aƙidar shi ba, baka sani ba ma ko bai fahimci addini yadda ya kamata ba ne ya sa shi faɗin haka. Ni ma ai ban san lokacin da na yarda da shi ba. Ni dai na ji yana karatu yana fassarawa. Habib ya faɗa kansa a sunkuye. Malam ya yi murmushi gami da girgiza kai cikin takaicin jin rarraunar hujjar da Habibu ya gabatar. Ai ka ji inda matsalar take. To kai wa ya gaya maka tsintacciyar mage tana yin mage? Daga ganin Sarkin Fawa sai kawai miya ta yi zaƙi? Ya faɗa gami da barin wurin Habib ya koma gaban allo don fuskantar dukkanin ɗaliban. Habib, kai da sauran ɗalibai, ina so ku saurare ni da kunnen basira. Maganar neman ilimin boko kafirci ne, haramun ne, ba gaskiya ba ce. Idan an ce Turawa ne suka kawo shi, to yanzu Turawa ne suke koyar da mu? Kuma a cikin karatun boko akwai wurin da aka ce kada mu yi addininmu na Musulunci ko karatun addinin Musulunci? Ku shaida ne tunda ana koya muku har ma da harshen Larabci. Don haka babu wani aibi ga musulmi don ya koyi ilimin boko. Mafi yawancin ilimin da ake koyawa a karatun boko ba Yahudawa da Nasara ne suka ƙirƙiro shi ba, kamar yadda wasu suke faɗa. Tushen ilimin boko ya samo asali ne daga shahararrun malaman Musulunci da suka shuɗe, masana a harkar kimiyya da fasaha. Misali, shahararren malamin nan Ibn Battuta shi ya yi nazarin ilimin tarihin ƙasa, wato geography, wanda har yanzu da iliminsa duniya take tutiya a wannan fannin. Haka kuma ƙwararren malamin nan Ibn Sina ƙwararren likita ne da idan ciwo ya gagari likitoci ma shi suke nema. Kuma masanin ilimin tsirrai ne da haɗa magunguna da duniya take alfahari da shi. Abi Musa Jabir ibn Hayyan ƙwararren malami ne da ya shahara a fannin ilimin injiniya. Har yau ana alfahari da shi kuma ana amfani da irin gudunmawarsa a duniya. Fitaccen malamin addinin Musulunci Ibn Rushdi masani ne da duniya ta sallama masa a fannin ilimin shari'a. Fasihin malami Hassan ibn Haitham masanin ilimin lissafi ne, kuma har yau duniya na amfana da irin gudunmawarsa a wannan fannin. Mashahurin malamin addinin Musuluncin nan Imam Ghazali filosofa ne da har yanzu a duniya ba za a ce ga masanin falsafa kamar shi ba. Muhammad Al-Khwarizmi ɗan ƙasar Iraq ne, ƙwararren malami ne kuma masanin ilimin lissafi algorithm ne. A taƙaice ma, tarihi ya nuna shi ne ya ƙirƙiri lambobin lissafi na Bature da na harshen Larabci da duniya take amfani da su har yau. Ɗalibai suka kaure da tafi da sowa, sai da suka lafa da hargowarsu sannan malamin ya numfasa ya ci gaba. Akwai ma hadisin da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabi Zaid da ya je ya koyo yaren Yahudawa, Abu Dawud ne ya rawaito, kuma ya koyo yaren aka amfana da shi wajen yin fassara. To sai a ce ilimin boko bai kamaci musulmi ba? Idan ba mu nemi ilimin nan ba, akwai damammaki da za mu iya rasawa. Idan kuwa muka yi, to za mu taimaki kawunanmu da 'yan uwanmu da ma addininmu na Musulunci. Ilimi ya samar da sana'o'i iri daban-daban, babu wani fanni da babu a cikin shi. Yanzu ku duba irin giɓin da muke da shi a ɓangaren ilimin lafiya ga mata a asibitocinmu, da fannin kimiyya da sauransu da ake buƙatar mata su cike. Da wannan nake cewa lallai ku tashi ku nemi ilimin addinin Musulunci. Ku fahimci addini don ku iya gane halal da haram, don gujewa kafirta mutane, alhali ba su kafircewa Allah ba. Don gudun kada ku faɗa komar masu yi wa Alƙur'ani fassarar son rai da aƙidar wuce gona da iri da bauɗaɗɗiyar fahimta, kamar yadda yanzu suke neman jefa Habib a cikin ruɗani. Shi kuma ya amince har ya fara yaɗawa. Habib, wanda a yanzu fuskarsa take cike da murmushi da walwala, ya miƙe tsaye. Ai malam, sai yanzu na samu waraka a zuciyata. Amma wallahi kullum a cikin zulumi da tashin hankali nake kwana kuma nake tashi tunda na fara sauraron wa'azin mutumin nan. Amma yanzu ka warware mini komai har na samu nutsuwa a zuciyata. To amma malam, ta yaya za mu iya gane irin waɗannan masu wuce gona da iri da suke kiran kansu da malamai suna kai mutane suna barowa? Ya tambaya sannan ya zauna cikin murna da zumuɗi. Na gode Allah da ya sa ka fahimci gaskiya. Hanyar tsira daga faɗawa ga halaka ita ce neman ilimin fiƙihu da usulul fiƙihu da maƙasudin shari'a da sauran fannonin ilimi. Hanya ce ta ƙoƙarin ganewa da tantance fatawoyi masu kyau da gurɓatattu, ko samar da hukunci ta hanyar ijtihadi a wurin da ba a samu nassi kai tsaye ba, wato aya ko hadisi, ta hanyar aiki da hankali da samun yaƙini. A kimiyyar fiƙihu za ka iya gane ko daidai aka faɗa maka abu ko ba daidai ba. Ilimi ne da ake gane ƙa'idojin yin ijtihadi da kuma siffofin wanda zai yi ijtihadin, ma'ana mujtahid. Ya kamata kuma ku san abin da ake kira da shubuha.
Ilimin zai warware muku ƙarya da gaskiya a game da duk abin da matsayinsa ya shige muku duhu a shari'ar Musulunci. Ba haka kawai daga kun ji wani ya faɗi abu ku ɗauka ku yi ta aiki da shi ba babu gamsasshiyar hujja ta shari'a ba. Sannan ku kasance masu tambayar nagartattun malamai don neman sani a duk abin da ya shige muku duhu a rayuwar addini. Dangane da jihadi kuma, ai ayoyin yin jihadi suna da yawa a Musulunci. Wasu ne kawai suka taƙaita shi ga ɗaukar makami a yaƙi wanda ba musulmi ba, ba su ji ba ba su gani ba, har da musulmin da ba su yarda da irin aƙidunsu ba. Amma babban jihadi shi ne jihadi da zuciya, wato ka fi ƙarfin zuciya don kada ta rinjaye ka ga aikata abin da zai kai ka ga halaka. Misali, kyakkyawan furici ta amfani da harshenka ta wajen yin huɗuba da yin nasiha da wa'azi, shi ma jihadi ne. Amfani da dukiya wajen ciyar da mabuƙata da kawar da abin da zai cutar da mutane daga hanya, duk jihadi ne. Kowa ma zai iya yin jihadi ta hanyar aikinsa don samun lada, kuɓutar da mutane daga faɗawa halaka da wayar musu da kai. Kamar dai yadda nake muku a halin yanzu, shi ma ai jihadi ne. Ɗaliban suka kaure da sowa da tafawa malam, wasu kuma na faɗin, Allah ya saka da alkhairi. Habib, kai da sauran ɗalibai, ina fatan kun fahimta kuma kun gamsu da bayanin da na yi muku. Habib ya miƙe tsaye yana murmushi gami da ɗaga wayar shi da ke riƙe a hannunsa. Ai malam, tun ma kafin ka kammala bayanin ma na fahimci gaskiya. Tuni har na goge dukkan abubuwan da na saurara har suka so rikita ni. Alhamdulillah, masha Allah. Sauran ɗalibai, ko akwai mai tambaya? Ko duk kun gane? Malam ya tambaya cike da murna da ƙwarin gwiwa. Ɗaliban suka kaure da faɗin, mun gane, mun gane. Wayannan takaitattun labarai namu masu ilmantarwa kuma faɗakarwa. To ga dai Hanyar Tsira nan mun gama karanta shi yanzu, sai kuma mu haɗu da ku a wani labarin insha Allah. Taken labarinmu a yau shine Jiƙan na Wani, wallafar Jamila Haruna Jamil. Bismillahirrahmanirrahim. Ga labarin kamar haka. Yarona da yake gararamba a bakin titi shine tushen samun warakarmu daga cikin uƙubar rayuwa ta shekara 10 da suka gabata. Nakan tura shi bakin titi don ya yi bara ya samo mana abin da za mu ci. Ni kuma nakan zauna a bakin hanya ina yi wa masu wucewa fatan samun arziki. Da ɗan abin da muke samu a kullum muke rufa kanmu asiri. Wani bawan Allah ya zo bakin hanya ya tsaya, sai yarona ya je ga motar wata mata don ya goge mata mota. Sai aka samu rashin sa'a wannan matar ta fito ta zagi yaron nawa, ta kore shi. Wannan bawan Allah ya kira yarona ya tambaye shi sunan shi da kuma ba shi haƙuri a game da abin da matar ta yi masa. Ba ta zage shi ba ne don ba ta ƙaunarsa, ta yi hakan ne kawai don tana cikin ɓacin rai. Matar tana jin bawan Allah nan. Don haka sai ta tambaye shi dalilin yin hakan. Mutane da yawa suna sauraron sa, ya ce, ko kin ƙi ko kin so, waɗannan yaran su ne gobenmu, suna nan da yawa a cikin birni. Mun killace namu, su kuma ba mu taimake su ba, amma sai mu hantare su. Babu mamaki wannan an kashe iyayensa, ba shi da kowa, zai rayu da jin haushin mutanen can da suka kashe masa iyaye, da kuma mu da muka hana shi bayan yana ganin mu cikin daula. Idan ya girma zai yi wuya a samu tarbiyya da zai ji ƙanmu. A ranar da ya samu ƙarfin gwiwa ko ranar da wasu masu ra'ayin yaƙi da sunan jihadi suka same shi, za su iya ba shi tarbiyyarsu da iliminsu. Duk ranar da ya riƙe makami, duk yawan mu tarwatsa mu zai yi ko ya kashe mu. Dole mu zamo masu taimakon su har su kai ga gaci. Wannan kalaman da bawan Allah nan ya yi shi ne ya ja hankalin matan nan har ta bibiye shi, ta kuma samar da irin gidan marayu da marasa gata a cikin garin nan, wanda ni na zama shugabarsu. A kullum tana kira ga ma'azarta da su taimake mu. To alhamdulillah, ba mu da wata matsala a nan, mun samu wajen kwana, al'umma sun ji kanmu, makarantu da dama sun ɗauki yaran mu karatu kyauta a matsayin tasu gudunmawar. Ina ƙara kira ga sauran garuruwa da suke cikin wannan hali su yi ƙoƙari su yi koyi da gidauniyar Hajiya Ikilima, domin yin wannan babban jihadi ne na yaƙi da ta'addanci a garinmu. A shekarun baya da suka wuce ina da aure da iyalina. Mahaifina ya danƙa aurena a hannun wani almajirinsa mai suna Yakubu. Yakubu mijina ne da muka sami yara biyar da shi. A lokacin ina goyon ƙaramin ɗana. Wata waƙi'a ta faɗa wa Yakubu. Yakubu babban hadimi ne a wajen mahaifina kuma ya yi karatu babu laifi. Sai dai bayyana wasu malamai sai Yakubu ya koma zuwa wajensu don neman ilimi. Jini na sam bai haɗu da zuwansa wannan makaranta ba, saboda duk lokacin da ya je dawo sai ya ce min tabbas akwai sauran ilimin da ban samu ba, da na mutu a cikin wannan halin da nake ciki da ban san me zan je in ce wa Allah ba. Dama shi mutum ne mai ƙorafi, Ni kuma bani da halin shiga sha'aninsa, don haka na rabu da shi, ban taɓa tanka masa ba. Sai ranar da ya zo ina tsakar gida ina wanke kayan yara, ya ce, wato Habiba, na jima a cikin duhun jahilci, sam malam bai fahimci addini ba, karatu kawai ya iya, amma bai san sauran littattafan addini ba. Kuma yanzu an zo masa da batun addini na gaskiya amma ya ƙi amsa. Malam ɗin? Na ce da shi. Ya ce ƙwarai malam ɗin. Tabbas malam na kan ɓatacciyar hanya domin ya yarda ya sauka daga kan tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai. Me malam ɗin ya yi? Amir namu ya neme shi a game da ya nuna masa haramcin da yake ciki na yarda da gwamnati da kuma bin sharaɗanta, amma ya ƙi marawa Amir namu baya. Sun yi musayar magana da Amir namu har ya ɓata wa Amir namu rai. Baban Yusuf, mahaifin nawa ne yake akan ɓata? Ya yi murmushi ya ce, addinin Allah yana da yawa, don haka akwai abubuwa da dama da mahaifinki bai san su ba. Ya iyakance kansa a wata masaniya domin yana son zama a duniya lafiya. Ba ni da ta cewa, burina na je gidanmu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na isa gidanmu na zayyana mahaifina duk abin da yake faruwa. Ya yi murmushi ya ce, na yi haƙuri, na yi kuskure ‘yata, kuskure na ɗaya da ban saka ido a kan Yakubu ba, domin Yakubu ya zama jinina, bai cancanta ya zama haka a matsayinsa na almajirina ba, kuma wanda na bashi yarda har na bashi aurenki. Me ya faru malam? Malam ya jinjina kai. Ya shiga cikin wasu mutane masu tsatstsauran ra'ayi waɗanda su a ganinsu wai suna yin addinin Allah fiye da mu. Tabbas akwai ƙalubale a cikin al'ummarmu, sai dai mu tashi tsaye mu yi kira ga gwamnati akan ta yi mai yiwuwa wajen daƙile su ta hanyar shirya muƙabaloli. Amma idan aka sake aka yi kuskuren fahimtar da su, to ba shakka an buɗe wata sabuwar ɓarna. A nan na bar malam na dawo gida. Ashe kallon ƙarshe na yi masa. A daren wannan rana aka ce an je har gida da dukkan iyayenmu da yayyenmu an musu yankan rago. Ban sa Yakubu a idona ba sai bayan sati 3 cikin dare ya zo tare da wasu mutane ya kwashe mu a mota. Babu yadda na iya domin ba ni da labarin har da shi aka yi jagorancin kashe mahaifina. Har muka isa bai ce da ni komai ba. Tambaya biyu nake yi masa, ina zai kai mu, sannan shin ya san abin da ya faru da malam, amma bai zo gidan ba sai a wannan rana. Bayan ya samar mana masauki inda za mu zauna, sannan ya gaya mani cewa Amir nasu ne ya kashe malam saboda ƙin bin umarninsa da malam ya yi. Ke ma yanzu sai kin yi biyayya, kin yarda da Allah ɗaya ne kuma annabi ma'aikin Allah ne, sannan za ki biyayya, ba za ki ci amanar mu ba. Za ki bayar da gudunmawarki wajen kawo ƙarshen duk wani wanda bai yi biyayya ga shari'a ba. Tsananin fargaba da tsoron Yakubu ya sa na kasa yi masa musu. Na fara tunanin na kawo kaina mahallaka kenan. A nan za a rayu da waɗannan mutanen? Tabbas na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Addu'o'i ne birjik a raina nake gabatarwa. Ina da ilimi na daidai gwargwado, don haka ko kaɗan ban taɓa yarda da abin da suke yi ba. Baiwar Allah, kin yi babbar sa'a da kika zo a matsayin matar ɗaya daga cikin waɗanda Amir yake ƙauna a cikin garin nan namu. Ki kwantar da hankalinki, za ki samu nasara. Na dube ta na ce, wace nasara zan samu? Nan fa mahallaka ce mara tushe. Ko a tura ka ka kashe bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, ko kuma kai kana nan sojoji su zo su kashe ka, ka mutu a matsayin kafiri. Mu musulmai ne, mu ne ya dace mu yi da'awar zaman lafiya. Idan ka ce wa ɗan uwanka musulmi kafiri ne, to kai ka rasa naka imanin. Akan me zaka jagoranci al'umma su kashe musulmi dan kawai sun yarda da wani abu wanda kai baka yarda da shi ba? Hakika muna cikin ɓata dawwamammiya, kuma a wannan hanyar babu inda za mu je face wutar jahannama. Matar da ta zo yi mini nasiha, da na yi mata wannan magana sai ta ratsa ta, amma bai ta yi dabara ba, kawai sai ta fara kuskus ɗin magana a wajen sauran 'yan uwanta mata, saboda dukkaninsu mata ne, ga wasu mazaje a gurin, don haka abin bai fara shigar su ba. A gaban idanuwana aka kashe matar, ni kuma aka gargaɗe ni, sannan aka kwashe yarana gaba ɗaya, sai na goya aka bar mini. Ba ni da wani tunani na ƙoƙarin samun hanya na fita. Ina cikin wannan hali Allah ya bani sa'a na gudu, ni da yarona guda ɗaya. Sauran yarana suna tare da mahaifinsu. Wannan yaron shine yaron da na goya na biyo motocin kifi zuwa garin Kano. Mun sha wahalar rayuwa fiye da ƙima, mun haɗu da ƙalubalen rayuwa iri-iri. Waɗansu da muke tare da su sun koma, wasu kuma muna nan mun koma rayuwa mara daraja. Wasu ma akan gadoji ko bencin kasuwa suke kwana. Su ne muka mayar gadajen baccinmu. Wasu lokutan masu gadi ne suke tilasta mana akan sai sun yi lalata da mu. A haka wasunmu suke samun wasu 'ya'yan. Wannan labari mai ban tausayi da taɓa zuciya. Kai, wannan rayuwa.
Idan ka ji ƙan wani, sai Allah ya ji ƙanka. To Allah Ubangiji ya ba mu zuciyar imani, ya ba mu wadatar zuci, kuma ya sa mu taimaki 'yan uwanmu da suke cikin matsala. Saboda haka idan muka yi, Allah mu ma zai taimake mu. Allah ka ba mu nasara.
Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zambo, ba fa rabo rabon wahala ba.
Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba,